Ba dai kasafai akan ji su cikin batu na adawa da matakai na gwamnatin tarayyar Najeriya ba. Wasu ma dai na kallon su da kimar amci irin na shatan waƙa. To sai dai kuma 'ya'yan majalisar wakilan tarayyar Najeriya daga dukkanin alamu sun aro tabaran hangen nesa a cikin rikicin ƙari na farashin man da ke gudana a cikin tarayyar Najeriya a halin yanzu. Kuma ba su ɓoyewa ɓangaren zartarwa na ƙasar ba buƙatar sake koma zuwa gidan jiya cikin batu na farashin man. Masu takaman yin dokokin dai sun ce Najeriya na iya faɗa cikin tashi na hankalin talakawa in har aka ɗore bisa farashin da ke akwai a halin yanzu. Wannan ne dai karo na farkon fari da wani ɓangare na gwamnatin tarayyar ke nuna adawarsa bisa ƙarin da ke zama irinsu na huɗu cikin watanni 16 na gwamnatin ta Tinubu. Honorable Abdullahi Aliyu dai dan majalisar wakilai ne daga Katsina.
Babu wani dalili na a ce wai in ba an yi wannan ƙarin man ƙasan ba za ta zauna ba. A'a, mun sani akwai abubuwa, akwai wahalhalu, akwai ita ma yanda gwamnatin take kallo. To amma bai kamata a ce an bi ta wannan hanyar an ce a magance wannan abun ba. Tunda hanyoyi suna da yawa wanda gwamnati take iya tsayawa ta ga me za ta yi don ta magance wasu abubuwa. Bai kamata a ce sai an yi wani abu wanda kuma al'ummar ƙasa za su takura ba. To ka gaya mani menene wai wanda ake wanda haka ke tunanin kuma in ba a yi wani abu zai tsaya? Tun yaushe abubuwa suka tsaya? Wannan in ba fitina ba to me zai ƙara ma mutane? Kuma a matsayinmu na wa'anda mutane suka tsaya suka zaɓa ake yin wannan, a ce mu ba za mu iya tsayawa mu gaya ma gwamnati gaskiya ba, to ba mu da wani amfani ga al'umma. Ita ma gwamnatin rashin gaya mata gaskiyan ba mu taimake ta ba.
Ƙoƙarin faɗi na gaskiya ko kuma neman kauce zuciyar mai tsumma. An dai share wunin jiya ana wata ganawa a tsakanin jami'ai na gwamnatin tarayyar da manya na ƙungiyoyi na ƙwadagon Najeriya guda biyu da nufin neman mafita kikan man fetur. Duk da cewa dai har zuwa yanzu babu alamun rikici a ɓangare na masu ƙwadagon. Tuni dai ƙungiyoyi na matasan tarayyar Najeriya ke barazanar komawa ga titina da nufin tilasta Abuja sauyin taku. To sai da kuma a faɗar da Mutaka Sha'u da ke zaman shugaba na gangami na ƙungiyar ƙwadagon ƙasar NLC. Tula tana shirin kaiwa bango har a cikin gidan na ƙwadago.
Ba zai yiwu ba a ce ci gaba daga jikin kullum 'yan ƙasa a jikinsa ake tasa. So abu ne gaba ne da yake neman wato garin bawu gaba ɗaya na yadda ake tafiyar da ƙasa, sannan shi ne za a samu wato ci gaba madawwami. Dole a rage wa 'yan ƙasa raɗaɗi anda a samu wato shi kansa ba za mu zo ko da yaushe zancen ƙarin albashi wanda yau in an ƙara ma gobe in ka je kasuwa ba zai siyi ma komai ba. Daga lokacin da aka ce an ƙara 70,000, hauhawar farashi ta wuce yadda kake zato. So an baka ma wannan mafi ƙarancin na 70,000 ga wani ma'aikaci na ƙasa ba zai iya kai shi komai ba. Nawa ce shinkafa yanzu? Ta kai 100,000.
Abuja dai yana tsakanin burge masu jari hujjar na waje da ke daɗa hankaɗa bashi zuwa ga lalita ta ƙasa da kuma al'ummar tarayyar Najeriya da ke faɗin da sauran gyara.